Nan ɓangare na farko na wannan babi shine shiriya ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ya shafi al'amarin ita gawa ɗin da kuma makabarta. Kusan yau za mu yi karatu na ƙarshe a wannan ɓangare na shiryar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Jibi sai mu ji wasu daga cikin bidi'o'i da an ka kirkiro a wannan ɓangare. Za mu tashi inda malam ya ce wa min tariqi sunnatihi sallallahu alaihi wasallam ja'alul qabri musannaman nadaban. Yana daga cikin godaben sunnar shi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ja'alul qabri musannaman, a sanya kabari, a yi kabari ya zamana da tozo, musannaman ya zamana da tozo, nadban mustahabbi. Wannan yana daga cikin sunnoni. Ba a son a yi kabari a daidaita shi da ƙasa, ba a yi, sai an yi mai tozo wanda zai nuna cewa ai lalle nan kabari ne, an rufe wani wuri. Don haka mai tafiya wanda ke biyowa da sauransu zai gane cewa nan an rufe mutum, ba zai biyo ya taka ko a yi wani abu. Wannan shari'a ce ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce kamar ka tambayi malam mi dalili na cewa abin nan a yi makabari tozo, a ɗaga shi ya ɗago da ƙasa, ya ɗai tudu ko ya yi tuli. Kamar an ce malam mi dalili na yin haka, ya ce wa fi sahihil Bukhari an Abi Bakr ibn Ayyash an Sufyan ibn abin nan an Sufyan at-Tammar annahu ra'a qabran nabiyya sallallahu alaihi wasallam musannaman. Malam ya ce wa fi sahihil Bukhari, hadisi ya zo a ingantaccen littafin Imam al-Bukhari, Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama. An Abi Bakr ibn Ayyash, hadisin da aka samu ta hanyar baban Abubakar dan Ayyash, an Sufyan, shi kuma daga Malam Sufyanu at-Tammar mai sai da dabino, annahu ra'a qabran nabiyya sallallahu alaihi wasallam musannaman. Annahu lalle shi Sufyan at-Tammar, lalle Malam Sufyanu mai sai da dabino ya ga kabarin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi musannaman, mai tozo ko da tozo ko an yi mai tozo, ma'ana an ɗan ɗaga shi da ƙasa ya yi tuli kamar tozo. Ya ga kabarin Annabi a irin wannan tsari ɗin. Kuma hadisi kaga a Sahihul Bukhari, wanda wannan haka ɗin ne a Kitabul Jana'iz. Bukhari ya fitar da hadisin a littafin shi Kitabul Jana'iz, babu ma ja'a fi kabrin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, babin abin da ya zo na magana kan kabarin Annabi sai da amincin Allah su tabbata a gare shi. To kaga wannan shine dalili cewa ga yadda ake son a yi makabari. Allah madaukin sarki ya dace da wajen yi mai tozo shi kuma ba a son ya wuce taka guda, ba a son ya wuce shibir taka tsakanin tazara tsakanin babban yatsa da kuma yatsan tsakiya. Ba a son kabari ya yi tozo ya yi tuli da yawa, mai da shi kamar kunya ta doya, ba a yin haka nan. Kuma ba a son ya wuce taka guda, kuma ba a daidaice shi da ƙasa ya zamo level kamar yadda ƙasa take, ba a yin haka nan. Kaga za a yi tsaka-tsaka kenan, shi ba a daidaita shi da ƙasa ba, sannan ba a yi mai tuli wanda ya wuce wuri ba, a yi mai tozon da ya wuce wuri ba. Allah ya dace da haka ake yi. Idan ƙasar da an ka fidda cikin kabari wajen gina an ka ga an maishe ta kabarin zai yi tuli ya wuce ta guda, to saura sai a ƙyale ta. Ba dole ba ne kamar da mutane ke cewa ai ƙasa ce da an ka tono don haka to a maishe ta. Da zarar za ta wuce ta guda, to sai a tsaya haka nan, saura sai a bata. Mala ya ce wa fi mukhtasar Khalil, wa fi mukhtasari Khalilin wa raf'u abin nan wa raf'u qabrin ka shibrin musannaman. Magana ta zo a littafin Mukhtasar na Malam Khalilu, Yasa ake ce mai Muktasarul Khalil. Khalil sunan malamin da ya rubuta shi ne, littafin suna ne Muktasar. To magana ta zo a littafin Muktasar na Malam Halilu, a ciki yake cewa wa raf'u qabrin ka shibrin musannaman, a daga kabari ka shibrin kamar ta guda, kaji ko? Musannaman yana wanda an kai matozo, yana mai tozo. Yadda abin ya zo a cikin hadisi haka kuma ya zo a Muktasar. Na kace kasirin abin nan wa raf'ul qabri kathirin, kashibrin, kashibrin banda shi da ya ce kathirin, akwai wanda da kasirin banda shi? Na'am, dun naku ka kasirin. Okay, kasirin ko? Na'am. Abin nan kashibrin shine daidai. Haka ya zo a hadisai. Haka ya zo a Muktasarul Halil, kuskure ne na bugu. Kashibrin kamar ta guda wanda na kare muna bayani da su. Musannaman yana mai wanda an kai mata wasu. In an ce da daga kabari kasirin da yawa, kaga an wuce kima kenan, an wuce abin da ake son a kuskuren bugu. Wa raf'u qabrin kashibrin, wannan wajen kasirin sai a mai da shi kashibrin, da shinun mai kasara da ba'u mai sukuni da kuma ra'u da tanwini, kashibrin. Da daga kabari abin nan kashibrin tsawon taka guda, musannaman yana mai tozo. To wannan ya zo a gundarin bakin Muktasar ɗin. To a sharhin Muktasar sai malam ya shiga bayani game da wannan. Yadda ya gaya mana a Muktasar haka ɗin ne yana Mukhtasarul Khalil, faslun fi wujubi gaslil mayyit ko guslil mayyit, amma gasal shine daidai. Yana a fasalin wanke mamaci. Sai malam ya ce wa fil kharashiyyi, makin khurashiyyi, kha'un bin nasbi. Wa fil kharashiyyi fi sharhi zalik an yaj'ala wasatahu ka hay'ati sana. Yace wa fil kharashi, bayani ya zo a littafin kharashi ko littafi mai suna al-kharashi, sharhi ne daga cikin sharhunan Muktasar. A cikin shi abin nan fi sharhi zalik, a cikin bayanin wannan magana, wace magana? Wa raf'u qabrin ka shibrin musannaman. To yana sharhi, yana fashin bakin wannan magana ne. Yake cewa an yaj'ala wasatahu ka hay'ati sana, shine a mayar da tsakiyar kabari ka hay'ati sanam kamar tozo na dabba, kamar tozo na dabba. Kaga dabbobin da abin nan tozo irin abin nan shanaye da raƙumai, su an da tozo. Yace to ayi mai haka. To shine magana cewa wa raf'u qabrin ka shibrin musannaman da Muktasar abin nan Malam Khalilu ya faɗa a Muktasar. Shi ko mai sharhi mai Hashiyatul abin nan Kharashi ya ce abin da ake nufi shine a mayar da kabari wasatahu ka hay'atis sana, tsakiyar kabarin ya zamo kamar tozo na dabba. Wa inna mastuhibba zalika li yu'rafa bihi. Abin sani kawai ustuhibba zalik, an so a yi makabari haka don me? Li yu'rafa bihi, domin a gane kabari, domin a gane cewa kabari ne. Li yu'rafa bihi, domin a gane cewa kabari ne. Ba a biyowa ɗaya a take a wuce, ba a biyowa a yi ta noma ko a yi gini ko kaza, da an zo zagan shi to nan wani an kai. Wa in zida ala zalika fala ba'sa bihi, in an ka ƙara ala zalik sama da tulin tozo fala ba'sa bihi, mala ya ce babu laifi. Wa karahatu abin nan wa karahatu Malikin li raf'ihi mahmulatun ala raf'ihi fil bina. Karhancin da Imamu Malik ya faɗa cewa makaruhi ne a ɗaga kabari ya wuce ta guda, ya ce to wannan karhanci ɗin mahmulatun ala raf'ihi fil bina, wato ana ɗauka shi ne akan ɗaga tulin kabari na me na gini akan shi.
Yace shi a abinda Maliku ke nufi ko shine ma'anar karhancin da Imamu Maliku ya faɗa. Mun gane abin ko? Wa karahatu Malikin li raf'ihi, karhantawar da Imamu Maliku yayi na a ɗaga tulin kabari ya wuce ta guda. Mai sharhi yake cewa mahmulatun ala raf'ihi fil bina, ana ɗaukan shi ne akan ɗaukaka kabari ta yin gini akan shi, ba wai ɗaga shi ba ta tulin ƙasar tashi wadda aka rufe. Kun gane da abin yake? Yawwa, yanzu shi mai sharhin Muktasar, mai shi abin nan Kharashi, shine yake wannan magana, wanda ba shakka maganar Imamu Maliku ita ce daidai sama da tashi magana. Don Malik ya ce ba a yi, ba a ɗaga kabari ya wuce ta guda, ba a ɗaga kabari ya wuce ta guda. To shine shi nan malam mai sharhin Muktasar, amma Kharashi, saboda Muktasar yana da sharhuna da dama sun yi 10. Wannan Kharashi shi yake cewa maganar da Maliku ya yace makaruhi ne a ɗaga kabari ya fi ta guda, sai ce to wannan karhancin da Maliku ya faɗa ana ɗaukan shi ne akan ɗaga kabari ta gefen mai gini akan shi. To ba haka bane, an ka ɗaga kabari ta yin gini akan wannan shi haramun, ba makaruhi bane, shi ya shiga cikin haramun. A ɗaga shi ya wuce ta kannan guda shine Maliku ke nufi. Don haka nan maganar Maliku ita ce daidai, ba maganar shi abin nan mai sharhin Muktasar abin nan ba Alkharashi. Don haka maganar Maliku tana nan da yake, in an ka ɗaga kabari ya wuce ta guda to kuriha, an yi makaruhi. In an ka yi gini a kan shi to ya zan haramu, ba daidai ba ne. Sai ya ce muna la rafa'ihi abin nan la rafa'i turabihi alal ardi musannaman, ba wai ɗaga ƙasar kabari ba ga shi kabari ɗin musannaman ya zamo kamar tozo guda ba, ya ce ba shi ake nufi ba a nan. Don haka wa ala hadha ta'awwala iyadun, akan wannan magana ne Malam Alqadi Iyad yayi bayani cewa karhancin da Maliku yayi magana shine a ɗaga shi ya wuce mi, ya wuce tozo, shi ake magana cewa shine makaruhi. Mun gane abin ko? Sai malam kaga nan yayi bayani yace la rafa'i turabihi alal ardi musannaman, ba wai Imamu Maliku ya karhanta a ɗaga tulin ƙasar kabari ba ta kai daidai da tozon dabba ba, yace ba shi bane karhancin da Maliku ke nufi. Kenan daidai da tozon dabba da kuma ta guda, kaga wannan daidai ne, babu matsala kan shi. Kaga shi ma cikin magana ce kamar akwai tunka da walwala. Can ya ce muna in an ka ɗaga ƙasar kabari ya wuce tozo daidai tozon dabba, ya ce babu me, ya ce ba komi. Ya ce cewar da Maliku ya makaruhi ne a ɗaga ƙasar kabari, ya ce to wannan ana ɗaukar shi akan ɗaga wannan abin zuwa ga mai gini akan kabari. Kun ji abin da ya faɗa ko? Sai ya sake dawowa ya ce ba wai ɗaga shi ba ga ƙasa ya kai daidai mai daidai kuma tozon dabba. Kaga akwai bangaba baya. Tunda shi magana da da farko tana nuna ɗaga shi fiye da tozon dabba, saboda abin da ya ce muna wa in zida ala zalika fala ba asali, in aka yi ƙari akan ɗaga ƙasar kabari daidai da tozo, ya ce babu laifi a kai. Sai muka ce akwai laifi a tsaya daidai tozo wanda zai baka daidai ta kan nan guda. To sai ya zo ce kuma abin da Maliku ya karhanta shine ɗaga shi ta gehen yin mi, ta gehen gini akan kabari. Sai yadda ya ce ba wai ɗaga shi ba akan me, a yi mai tuli daidai tozo, tuli daidai tozo bai da matsala, daidai taka guda bai da matsala. Amma in ya wuce tozo ko taka guda to shi ne an makaruhi. In ya kai a yi gini akan kabari to an yi haramu, kamar da ake yi a hubbaren su Shehu Usmanu da su Abdullahi Gwandu da sauran waɗanda ake cewa waliyai, ba a yi makabari shi ba, haramun ne a musulunci. Shi ma Mujaddadi ya faɗa, shi ma Abdullahi Gwandu ya faɗa, shi ya daɗin abin yana nan rubuce cikin littafin su, haramun ne ba a yi wannan. To sai sake dawo ya kawo wannan, kila mun gane da matsala take ko. Sannan sai ya ce muna kuma wa ala hadha ta'awwala ha'iyadu, wato akan wannan bayanin da kaji nayi, shi ma Alqadi Iyad akai ne yayi bayanin maganar ta Imam Malik. Ma'ana ana daga ƙasar kabari ne ko ana daga ƙasar kabari ko ana daga tulin kabari Ya zamo daidai da tozo ko kuma taƙa guda, tazarar da akwai daga babban yatsa zuwa ƙarshen yatsan da na tsakiya, ana ɗaga shi ne haka. Sai ce to bayanin da Iyadu ya yi kenan cewa karhancin da Imamu Maliku ya yi shine karhancin a yi gini akan kabari, irin magana ce ba wai a ɗaga kabari ba ya kai daidai tulin tozon dabba. Wannan haka ne, daidai tozo ko daidai ta guda, wannan ba matsala. Amma in ya kai ga gini akan kabari, shi kan ya wuce makaruhi, ya kai haramun, ba a wa kabari shi kenan. An hana wannan. Ba a gina a yi mai kamar shiya, kuma ba a gina a kai ne shi ma kabarin a aza bulo, a shahe da suminti, a yi falasta, a yi komi, duka wannan haramun ne ba. Allah ya tsare. Sai malam ya ce muna li'anna qabrahu alaihi salam musannamun kama fil Bukhari, domin kabarin shi, amincin a tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, musannamun, yana da tozo, kama fil Bukhari, kamar yadda yake a hadisin da Imam al-Bukhari ya ruwaito, hadisin can kenan na sama. Yawwa, kaga dai in kan lura zaka ga eh lalle dai a dai daga kabari daidai da tozo ko taka guda shine daidai. A daga ya wuce haka nan da shi malam mai sharhin Muktasar ya ce in an ya wuce tozo ko taka guda fala ba'sa bizalik, to fihi ba'su, akwai ba'su ne, akwai laifi. Daidai tozon tunda na annabi kamar tozo ne, to misa kuma aka ce an wuce tozo ba komai. Mun gane da abin yake shine abin. Sai malam ya ce muna wa kadhalika qabru Abi Bakr wa Umar, haka nan ma kabarin Sayyidina Abubakar da Umar shi ma haka yake, an daga kabarin kamar tozon dabba. Wa huwa asbatu min riwayati tasqihiha, wa huwa asbatu, a daga kabari ya zamo kamar tozon dabba, to huwa asbat, shi ya fi tabbatuwa, min riwayati, wannan riwaya ta fi tabbatuwa, min riwayati tasqihiha, sama da riwayar shafe shi, cewa a shafe kabari ya zamo flat daidai da ƙasa. To riwayar nan to asbat, ita ta fi tabbatuwa sama da riwayar shafe kabari a daidaice shi ga ƙasa, wannan shi fi tabbatuwa. Li'annahu ra'ayu ahlul kitab, domin a shafe kabari daidai da ƙasa ko a yi mai filasta, to shi an ra'ayin abin nan ma'abuta littafi. Wa shi'arur rawafid, kuma shine alama ta kabarurrukan 'yan shi'a. So haka suke yi, shafewa suke yi. Ma'anar shafewan, za a ga ayin kabari kuma sai a zo a mai filasta a yi komai, sai dai kaga gehen inda an ka sa blocks da sauransu, ko alama da aka yi a rubuta sunan mamaci da shekaru ne da shekarar da ya mutu don tarihi. Don na Ahlul kitabi da 'yan shi'a haka suke yi. Ka gani, kaga Ahya Sunna ko kaji ana suka ga 'yan me 'yan shi'a, ka kiyaye, shi'a ba addinin ƙwarai ba ne. In wani naka na yi, kai ƙoƙari mai gargaɗi rubuta. Duk inda aka magana ilimi ingantacce na addini, bayan da ake zuwa daidai da shi'a babu. Kaga nan suka ne zuwa gare shi addabi'a Ahlul kitabi, yahudu, nasara, wa shi'arul rawafid, da kuma shi'ar alamomi nasu suwa 'yan shi'a. Ana ce musu rawafid, shine asalin sunansu. Ba su so ne dan shi'a ya son ka ce mai dan shi'a da ka ce mai rafidi. Ka ce mai rafidi, ya san kana da asalin tarihi. Don lokacin da suka yi maganan jikan Aliyu ibn Abi Talib me zai ce dangane da Sayyidina Abubakar da Umar, ya ce musu ai wannan waziran kakana ne, ba abin da zan ce game da su illa alkhairi. Sai sun ka ce mai rafadnaka, mun rabu da kai, babu mu babu. To dan shi aka sa musu rawafi, wanda suka rabu da jikan Aliyu din. Kaga duk ƙarya ne magana suna biyan imamai, duk soki burusu ne kawai. Inda ya musu daɗi shi suke yi, inda bai musu daɗi ba ba su ba abin da ya dame su. Allah ya tsare. Yawa. Wannan shafewan yana ɗaukar ma'ana biyu: a daidaice kabari da ƙasa gaba ɗai, wuri kaga kamar ma ba a yi kabari ba, ko kuma a yi kabari a sake bi baya a shafe shi da suminti, a yi mai plaster. To kaga wannan ai kaga da kaga makabartar Kiristoci haka kake gani, suna yi mai plaster, a yi duk abin da ake, a aza kaza, a aza kaza. Su ma yan shi haka zaka gani, haka ake a shashshaya a komai. Ko nan cikin gari kun kaban makabartar ku su kai mutane, za ka ga da ka zo kabarin yan shi'a za ka ga an sa blocks. Shi kabarin ba a yi mai tozon raƙumi, asalin da an kare mutum, sai dai blocks ɗin da aka zagaye kabarin shi ake sawa a gine a yi komai, shi za ka ga ya daga da plaster da kamar dai ƙasar kabarin ba a yi mata tozo yadda sunna ta ce a yi ba su. Duk inda shari'a ta yi nan haka aka yi ga musulunci, shi'a ba ta yi. Ka faɗa ma kowa, komai na addinin musulunci daban, na addinin shi'a daban. Haka suke tun daga wurin Ubangijinmu Allah har zuwa ƙasa.
Sha bamban da zaka suka faɗa. Sun ce Allahn da annabi ne Abubakar a khalifa ne, sun ce ba nasu ba ne. Don haka Allah su daban, sun ce Allah yan sunna daban. Duk Allah da annabi ne Abubakar a khalifa ne, sun ce to ba Allah su ba ne. Tun daga nan sun ka fara har ƙasa. Shi ma annabi haka suke cewa Aliyu an ka aiko Jibrilu sai ya kuskure, don Aliyu da manzon Allah kamar hankaka suke. Ga Aliyu an ka aiko manzancin ƙarshe, sai Jibrilu ya kuskure ba Muhammadu. Dan balan banza da wuri. Allah ya yaba Jibrilu ya ce mai muta'un ne, muta'in ne summa aminu. Kuma ka zo kai ka ce wai ya kuskure. Kuma da imaman da korar kana ba su bale mala'ika shi ka kuskure. Haka suke yi. Allah ya tsare mu. To ba a yin wannan. Don haka in muka dibi wannan bayanin da shi mai sharhin Kharashi ya kawo, duk da bari mu iso bai kare ba. Wa fahima al-Lakhamiyyu al-mudawwanata ala karahati tasnim. Shi malam mai sharhi na Muktasar shine Kharashi ya ce wa fahima al-Lakhamiyyu. Malam Lakhami wani tumbatsaccen malami ne a mazhaban Malikiya. Amma kuma ta wasu shekaru kamar 4 ko 5 da muka yi lecture nan dangane da maulidi, mun ji magana Imam Lakhami shi ma akan maulidi. To shine malam ya kawo. Shine wafa abin nan wa fahimal Lakhami, malam Lakhami ya fahimci al-mudawwanata, ita mudawwana, littafin mudawwana, ala karahati tasni, akan karhancin a daga kabari daidai da tozon dabba. Yace to shi malam Lakhami haka yayi fahimta ta yi ga mudawwana. Yace wa ilaihi ashara bi qawli, zuwa ga wannan karhanci ne yayi nuni bi qawlihi da cewarsa. Abin nan wato abin nan wato uwilat aidan ala karahatihi fa yusattahu. Yace wato uwilat aidan, ana yin bayani, ana yin tawili nani na shi na kabari ala karahatihi, akan karhancin a daga tozon kabari ya kai abin nan tulin kabari ko ƙasar kabari ya kai kamar tozo. Sai ya ce don haka fayu saqahu, don haka sai a shafe shi kabari, sai a shafe a daidaice shi da ƙasa ke. Wannan ita ce fahimtar Imamul Lakhami. Sai mala ya ce wa da'afahu Iyadun, alqadi Iyad mai Ashafa, wanda malaman mu da zo da ke cin babban littafi, shekara ta 800 da wani abu da rasuwa. Shi ko wa da'afahu Iyad, ima alqadi Iyad ya ce a wannan fahimta ta Imamul Lakhami ya ce kuskure, ya samu confusion, ba shi yake nufi ba. Shine mai sharhin Muktasar, sharhin Kharashi, yake ce ma alqadi Iyad ya da'ifanta wannan fahimta ta shi Imamul Lakhami. Fa innal ma'rufa min madhhabina jawazu tasnimi bal huwa sunna. Yace fa innal ma'ruf, Imamu abin alqadi Iyad ya ce abin da as-sananne min madhhabina a mazhaban mu ta Malikiya, jawazu tasnimi, halaccin yi makabari tozo, a daga ƙasa tai kamar tozon dabba, tozon raƙumi kenan ko na sa, wato daidai da taƙa guda. Sai ce bal huwa sunna, ce kai ba ma halacci ba, huwa sunna, daga kabari haka nan sunna ce ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Walam yunassa fil ummahati ala khilafi, ya ce ba a nassanta sabanin haka ba fil ummahat, a cikin manya-manyan littafai na mazhab Malikiya ba a nassanta haka ba, ana ba a samu haka fil ummahat, manyan littafai na mazhab Malikiya ba a samu wannan ba. Mun gane ummahat, kaka ce iyaye mata. Mun gane ana kiransu haka. To nan manyan littafai ake cewa, wanda su ne kamar iyaye ga sauran ƙananan littafai da suka biyo baya. Sai ce intaha Kharashi, ya ce to magana ta ƙare daga can littafin Kharashi, sharhi daga cikin sharhuna na Muktasarul Khalil. Allah ya dace da to wannan kenan. Duk dai wannan mujaddadi yana ƙoƙarin kawo dalili ne akan cewa ana daga kabari, ana daga ƙasar kabari, ana yi makabari tuli, ko ka ce a daga ƙasar kabari, ko ka ce a yi makabari tuli daidai da tozo ko daidai da takabu. Wannan tozo su suna misali ne, suna magana yadda waɗanda suke magana da su a wancan lokacin za su gane. Yadda ya zo a hadisi shine daidai a shibir taka, tazarar da tsakanin babban yatsa da wannan yatsa tsakiya. To in kan miƙe shi tsaye wannan tazarar, to shi ake son tulin kabari rabo ne ga ƙasa ya kai haka. Mun gane abin sosai. To.
Wannan shine abin. Kaga cikin mun hita da cewa haka nan ake yi. In ya wuce ta guda, to an yi makaruhi, babu zunubi. Amma da ba a bari ya wuce ta guda ba, to za a ba da lada ga waɗanda sun kai aikin kabarin da waɗanda sun kai sai kai wuce haka. To amma yin gini a kai nai, ko kuma shahe shi ya zama flat da ƙasa, ko a yi mai plaster, a sa bulo ko a sa suminti sama, bale a yi fenti, a Nurul Albab mun karanta wannan da. To wannan shi haramun, biɗa ne, haramun, shi ba a yi. Duka in ka hada bayani, abinda za mu fita da shi kenan. Shi yasa ya kawo hadisin Bukhari da aka faɗi ga yadda aka yi ma Annabi kabari, kuma ya kawo maganganun malamai. Shi Mujaddid ya kawo magana a cikin Mukhtasarul Khalil, kuma ya ɗauko fashin bakin da an kai wannan magana ɗin daga sharhinta, shine Al-Kharashi. A bayan shi sai na ya kawo magana shi Alqadi Iyad da magana Imamul Lakhami, wanda duk suna nan haɗe dai a maganar cikin sharhi na abin nan Kharashi ne. Don haka duka abin da za mu hita da shi, wa'annan abubuwa guda biyu: ga yadda ake son kabari ya tsaya tuli ne, ga yadda ba a son a yi, shi ne abin. Don haka sai mu kula da wa'annan abubuwa. Aiki ne na ɗalibai da malamai. Duk inda kake da ta cewa za a yi aikin kabari, to abin da za a tsaya gare shi, ba a yin ba daidai ba. In ma an rinjaye ka da sauransu, ai kana iya kyalewa. Tsayin da ake kai addu'a kan kabari minti 10, minti 15, minti 20, kowa ya wace, sai ka rage ƙasar kabarin naka da an ka tula mai ƙasa kamar kuryar doya, sai ka rage wannan tuli, sai ya dawo daidai ta guda. Haka ake yi. Allah ya tsare. Saboda ya wuce haka nan makaruhi, amma a ce a sa makabarin naka bulo ko a yi filasta, a to nan in dambe za a yi da kai makabarta sai dai a yi. Kwatta so ba wai kakana kai ko baban kakana kake ba, haramun ne, ba a yi. Za mu gane Alhaji kan mallan ana yi makabari kaza, ce to mun ji kamar a Nurul Albab an ce kaza, ka su daga Usman dan Fodiyo, shikenan ai kaza kaza, ce Alhaji kan mallan ba a yi haka ne. Yahudu da Nasara da yan Shi'a suke wannan. Ba a kabarin babana haka nan, wanga kabarin malamin mu ne ba a yi, wanga kabarin abokin mu ne ba a yi, wanga kabarin mata ce ba a yi. To ai a wace baka da kabari, ce a wace ban da kabari, a wace za a baka da irin ka, za ku tsaya ko yan sunna sai ku gyara addini. Mai gaba da kai da ran yaro da kai har kiyama ta tashi. Matsala ta addini, don an samu matsala da kai babu komai, ba a son a yi gaba kan harkar duniya, amma matsala wagga ta addini har duniya ta tashi kai gaba da mutum, lada ake baka kullum, ibada kake. Allah ya tsare mu, Allah ya sauka. To sai abu na gaba, malam yace wa min tariqi sunnatihi sallallahu alaihi.